Tsohuwar mace mai shekara 46 ta zo tana neman yaro mai shekara 23, ta ninka shi, ta fi uwar da ta haife shi. Kuma abin mamaki malam, ta iya buɗe idonta, shi ma ya buɗe ido, ta rungume shi a gaban uwarsa da ubansa. Runguma fa, a ɗauki hoto, ka duba wata irin fitsara da baɗala. Runguma fa, ba a yi fa auren ba, ba a yi fa auren ba. At least ina jin inda suna ganin mu da mutunci da kima, sa ɗan ji ɗar su ɗan mutunta mana addinin mu, sai waɗannan fa suna da wani beliefs da we have to respect their beliefs, we have to respect their religion. Amma renin ya isa, duka duka a haɗuwa bai wuce kwana ɗaya biyu ba, za ta iya kama shi ta rungume shi, ya rungume su, haɗa ƙirji, ya tsaya ana kallon ta, ya ƙoƙarin cusa jikinsa jikinta, ana ɗaukan hoto. Ku gani sosai hoton, ku gani 'ya'yan musulmi, abun tausayi. A lokacin kafafen yada labaranmu suke ɗauka, suke ta yaɗawa, ana ta yaɗawa, ana ta yaɗawa, da na ji da na gani, ana ganin wani abu ne na kwalliya da ado, ana ganin ci gaba ne. Yanzu ko ba komai dai, yanzu misalin yaron nan ko jami'a bai shiga ba, bai da komai, bai fara tattalin komai ba a duniya. A zuwa ɗauke shi, wata tsohuwa ta ɗauke shi tafi da shi wata ƙasar da bai taɓa zuwa ba, daga shi sai ita, Allah ya san ina za ta kai shi. A ɗauka a bayar. Sannan abu na biyu, a yi bincike ma akan harkar lafiya ma. Kuka sani ko tana ɗauke da wani bala'i? Kuka sani? Ga cututtuka na muna ta ganin su, ana ta fama, ana ta mutuwa. Kuka sani? Kuka sani ko wani virus ɗin ne ma aka kawo? Ya kamata ku zama wayayyu wallahi. Mutumin da ya shekara 46, in har yanzu bata daina sha'awar ɗa namiji ba a wannan shekarun, za ta ga wani matashi tana shekara 46 ta zo ta nemi yaro ɗan shekara 20 da kaza, to yawa ya san yarintar ta kuma lokacin tana 16, 17 mai ta yi? Sani ko kuna ganewa? To ya kamata a bincika lafiyar ma, a bincika tukunna, dan bai kamata mu bar ɗanmu ya faɗa cikin halaka ba. Sannan akwai abubuwa fa, akwai abubuwan da ba za su faɗi a nan ba, amma akwai abubuwa. Kun ga mutanen da suke gani, wallahi tallahi Qur'ani ya gaya mana ba sa son ku. Wallahi ba za mu manta da addinin mu ba. Wallahi Qur'ani ya ce ba sa son mu. Kuma wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yakar ku har sai sun raba ku da addinin ku. Bature yana iya kashe dala miliyan 1000 ya zo wani ƙauye ko wani gari ko wata ƙasa ya yi research akan wani abu. Dala miliyan 1000 zai iya kashe don ya yi research, ya samu wani information akan wani abu, wani vital information akan wani abu. Ku je ku bincika a ƙasashensu, daga cikin abubuwan da suka fi komai kashe kuɗi akwai research da bincike, dan da wannan research da binciken suke iya yakar kowace ƙasa ne a duniya. To da watakila sai sun kashe dala miliyan kaza su sa kuɗi a yi musu bincike, ko kuma kuɗin ana sa ku yi binciken ku kai kuna yin ɗungushe. To yanzu kaga bari su yi dabara, su yi hikima, tunda Allah ya sa ku jarababbu ne masu buƙatar fararen mata ne, ƙwarai da gaske. Ba za su ba ku ‘ya'yansu ‘yan mata budurwa cikakkiya ‘yar shekara 17, 15 ta zo ta taho daga can ta zo ce za ta aure ka ba. No, she is minor, ce she is minor. Sai su haɗa ku da tsofaffi su zo suna da wata manufa a ƙasa, bincike ne watakila za su yi akan wasu abubuwa, suna so su samu wani information ɗin da ba zai yi su same shi haka kawai ba, da haka bari su yi amfani da wannan damar. Kaga an je an bashi kaza ya ci, an bashi abin da zai sha, a cikin sauƙi za su yi ta rubuta abin da suke so kawai. A kai shi duk inda za a kai shi ana tsotsan labarai, sai sun gama amfani da shi su zo su wullar da shi. Zai iya yiwuwa haka ne. Ni fa shawara nake bayarwa, ni ba wani abu na ce ba, ni shawara nake bayarwa, zai iya yiwuwa haka ne, kuma duk wanda ya san mutanen nan ya san haka suke. Yanzu wani bawan Allah yana ba mu labari, hanyar jirgin ƙasa ne ake yi a wani ƙauye a cikin ƙauyuka ɗin nan arewa. Turawa ne suka zo suke hanyar. Billahi lazimu da suka zo suka ga arzikin ƙasa a wurin, Suka ga suna tono, suna gan wasu abubuwa a nasu na ilimin, ai sai suka daina yin hanyar. Ai kawai sai suka fara bincike da ɗaukan hoto, suka ce a nemo musu dattawan garin, daga nan zuwa shekara 100 a nan garin me ake yi, daga nan zuwa shekara kaza me aka taɓa yi, da me da me ake noma a nan, yaya wurin nan mallakar suwa, ya aka kaza kaza. Sun gano wani abu ne a wurin, suka yi ta ɗiban information free of charge, kyauta, suka naɗe abinsu, suka gama hanyar su ta jirgin ƙasa, suka tafi, suka samu abin da suka samu. Bayan shekaru kun manta har kun yi bacci ko kun mutu, kwa ga wani abu ya tashi a wurin. Saboda duk inda za su samu wani abu nasu su na ci gabansu ko amfaninsu na duniya, to za su iya kawar da ku, su kawar da kowa a gurin su amfana da wurin. Kuma kun sani Najeriya muna daga cikin ƙasar da ta tsole wa mutane ido a duniya. Najeriya ta ɓangarori da dama, in dukiya ne Allah ya bamu, duk duniya fa yanzu mu ne fa kusan na biyar a duniya gaba ɗaya akan man fetur. Arziki dai alhamdulillah, duk da muna cikin wahala, ana gana mana azaba ƙwarai kuwa, akwai wadata, muna da gwal, muna da arziki, muna da man fetur, muna da ƙasar noma, muna da koguna, muna da ruwa, amma mun rasa mutane. Yawwa, muna da kuma ɓeraye da gafiyoyi masu jido, duk muna da su. Muna cikin kuma da suka fi kowa bayyana talauci har yanzu. Na faɗa ana maimaita, duk da wannan dukiyar da muke da shi, wace ƙasa ce za a gaya mana tafi mu noma, tafi mu kayan noma, ƙasar noma, ko tafi mu ruwa? A gaya mana ita. Wace ƙasa ce za a ce tafi mu arzikin ƙasa? Misali gwal ɗin nan da kake gani, akwai inda a ƙasa abu ne yake kuran. To a nan Nijar ma ka samu gwal, ballanta Najeriya. Uranium ɗin nan, gishiri da kake ganin su, da wane ne da wane suke ganin su, arziki, duwatsunmu da kake gani na ƙasar nan da sauransu, ha, duka abubuwa ne ma sha Allah na arziki da yawa, amma an hana mu mu ɗebe su. A yanzu har yanzu a Najeriya na a cikin shiyoyin Najeriya akwai gurin da billahi lazimu rijiya in aka zo ana tonawa, rijiya ta shan ruwa, wala sai an ga alamar ruwan fetur a wurin. Har yanzu a ƙasar nan akwai, amma ba za su bar ku ci moriyar abun ba. Amma mu ne har yanzu a duniya muna cikin ƙasar da tafi ko ina sayan gwanjo. Waɗannan turawan da ba su da man fetur, ba su da noman ƙasa, ba su da, sai sun gama saka kaya jeans, sai bature ya shekara 8 yana sa jeans, sai ya naɗe shi ya kai shi kasuwar gwanjo, ya sayar da shi, a kawo mana shi, muna layi muna saya. Har yanzu sai sun gama sa kaya ake kawo mana gwanjo a jiya zaba, da rigunan sanyinmu da hulunanmu da takalmanmu da waye da sauransu. Kasan kowa a gidansa akwai gwanjo har yanzu. ‘Yan ƙananan abubuwa da suka ba su kai sun kawo ba ma iya yin su, sai an kawo mana. Man shafawa ma da yawa ba mu muke ba, daga wani guri ake kawo. Ashana sai an yi oda ta an kawo. Menene sai an yi oda an kawo. Wane ne wane ne sai kayan gini sai an yi oda an kawo. Mota wane ne da sauransu. Har yanzu sai sun gama hawa motocin, sai mutum shekara 10 yana hawa mota, ya je gwanjanta ya zubar da ita ta expire, sai a kawo mana. Lokacin muke rububi a ce ka ai alaji ya siyo tuwaris, wallahi ai mai murna. Haka ne waɗannan motocin da muke tawa suna kyalkyali, billahi azimu an shekara 7 8 an gama hawansu a ƙasashen turawa nan sun gama. Ba ma iya sayan sabuwar mota har yanzu. Duk wanda ya sayi sabuwar mota a unguwarsu sai an zo an yi layi ana ta alaji mota sabuwa a leda. Da wahala kaga mota kar leda ana saya, amma sai wani da wani. Me yasa duk duniya ana sayan sabuwar mota sai mu ba ma iya saya? Sai dai mu sayo gwanjo, sai dai mu sayo tourist, takalmi tourist, hula tourist, agogo ma tourist, talabishin ma tourist, wane ne ma tourist, menene no test, wace ce no test, wane ne no test, komai no test. Ina so ku gane cewa billahi azimu muna da arzikin da duk zamu wadata daga wannan. To kuma waɗannan mutanen da kuke gani duk su suka jefa mu a cikin wannan yanayi da kuma rashin samun wayayyu a cikin mu da suka waye. An samu yan boko sun yi boko a cikin mu, amma bokon nasu a cikin tukunya yake har yanzu bai fito ba, dan ba a mana amfani da bokon muka samu ci gaba da wayewa ba har yanzu. Wallahi al'azimu ƙarfin mu a Najeriya mun kai, wallahi ba kowace ƙasa ce za ta yi mana barazana ba wallahi. Amma ga arzikin muna da shi. Na gaya muku anan, dan China aka zo aka taho da shi, aka shiga da shi garurukan nan Bauchi, Jigawa, su Gombe din, aka zagaya ga ƙasar noma, ya ga ruwa, sai dan China ya fashe da kuka. Ya ga kuɗi, ya ga arziki, ba amfanuwa da shi. Ga duwatsu nan da ake ɗiban su ana kaza da waye waye da sauransu, ga zinare, ga waye, ga arziki, ga ƙasar noma, ga tekuna, Ga koguna, sai kogi ya shekara ba amfana da shi ba. Muna kuma faman yawo da yunwa da talauci, an talauta mu. To duka waɗannan turawan da kuke gani duk da hannunsu ake wannan abin. Sai kuma yanzu su dawo su daga baya su ce suna son wance, suna son wani, suna son wani. Ku je ku yi ta aura musu yayan ku gani. Ba sa son mu, ba sa son addinin mu, ba sa son ci gaban mu. Wannan duk waye wanda ya san siyasar duniya ya san da haka, sai dai a ƙi faɗa saboda wani dalili. To waɗannan mutanen fa su ne wanda ba sa son kuɗin nan. Sai wata ta wanke rigarta, ta yi biza da komai da komai, ta taho ƙasar ku, ta zo ta samu ɗanku, ta haife shi, ta kusa jika da shi, ta ce tana son sa za ta aure shi. Ko kuma kuna tafi kuna murna, kuna ganin cewa kun samu ci gaba. Idan wani ya zo ya ce yana son ka, ka gane shin haka ne yana son ka ɗin? Ɗaya kenan. Na biyu kuma ku lura da yadda abun yake maimaituwa. Yanzu na ana ta yaɗa wani ne mutum ɗaya, sai aka ce ga wata ma ita ma da rumta da a airport, ita ma ta taho daga wata ƙasar, ita ma ta ga wani nata za ta zo ta aure shi ma yaron. Kaji biyu? Ana cikin wannan yanayi duk a cikin wannan satin fa sai ga wata tadira ita ma wai a Katsina, ita ma ta ga nata za ta je ta aura. Kuma abin tausayi shine idan sun zo ɗin nan, maimakon a tallata musu addini, a yi ƙoƙari a ga kafin su bar ƙasar su zama musulmi, ba shine a gaban ba. Kuma ku je sakamakon da zai biyo baya. Akwai ƙwararru wayayyu a nan garin, a ƙasar nan, su sun san illolin wannan abu, amma sun yi shiru, suna jiran su ga abin nan. Inda za a zo a zauna da su a rediyo a muku bayani, Bilal azim, wallahi azim, ko abola ku kansu ba za ku ɗauke su waɗannan mutanen. Amma abun tausayi, gari ya yi shiru kaf, ba manya, ba wanda zai kira su ya ja musu kunne, shiru kake ji. Inda wani abu ne ya bayyana da kaza. Mu yanzu an zo za a ɗauke mana namu, amma mu yanzu akwai namu ɗin da ya zo, Yunusa Yellow ko? Ganinsa aka yi, ‘yar ƙasa ce ‘yan Najeriya, baƙa irinsa, ta gan shi ta ce tana so, ya zo ya ce sai ta musulunta. Ta musulunta aka ɗaura auren, amma daga cikin manyan namu akwai wanda su suka sa aka kama shi aka tafi da shi gudu, ana a ɗaure shi a je a mai shari'a. To mu gashi yanzu an taho daga wata ƙasa ma za a zo a ɗauke mana, kuma ba a musuluntan ba. Ko ba haka ba ne? Wannan fa ta fa musulunta, kowa ya sani ta musulunta, amma jaridun ƙasar nan na kudu suka juya maganar nan, aka yi ta blackmailing ɗinmu, aka yi ta blackmailing ɗin musulunci, aka ɓata wannan abun. Yaron nan har yanzu yana ɗaure, ana ta masa azaba, yaro musulmi ɗan Kano, saboda ya auri wata ta musulunta, fa ta faɗi kalmar shahada ta musulunta. To ga wata ta zo daga jirgi, har kasuwa suka shiga yau ne ko jiya za su yi sayayya. Malam kasa ma sayayya saboda soyayya, sun kasa ma sayayya, bi su ake ana ta ɗaukan hoto, ana ta ɗaukan hoto, sun kasa ma sayan abu da saya saboda murna, ana ta runguma su. Yaro ya zama hero malam. Ya zama hero. Sun shiga da ita za su yi ɗan sayayya, su sayayyar ma ba ta yi ba, kowa kiransu yake saboda soyayya. Aina islam? Wannan ba ta kalmar shahada ba har yau ba a kai ta gidan wani malami ko gidan wani basarake mai rawani ba, a kira ta alƙalli tunda sarakunan musulunci ne, ko ba ka ba ne ba? Ba sarakunan musulunci ba ne? Tunda sun zo sai a kira su, a girmama su, a musu fati, a ce to ki ce la ilaha illallah. Bai yi ba, shiru kake ji, an banni da ni ne da kai muke ta ihu. Kai baran dan dakata dan abin nan. Muna jira ne mu ji me zai faru ai, ko ba ka ba ne? Ina jin tsoron Allah ya kiyaye, ba mamaki ranar ɗaurin aure garin nan ya gagara shiguwa akan wannan abun. Amma ina kira da duk Allah wayayyu da suka san duniya, suka san meye siyasar duniya, dan Allah su fito su yi bayanin illar wannan abun. Ina kuma kira ga samari ku kama bakin ku. Wasu na ta surutu suna ai ci gaba ne mu wannan, an samu ci gaba, an samu, ba sa ma tunanin addini gaba ɗaya. Kuma ita ba ta cikin ma kafiran da aka ce ma wai ahlul kitabu da za a ce wai ba ni sunan shi wai ko ta cancanta wai a aure ta ko na.
To ga ma 'ya'yan musulmi ma sun mana yawa, mun rasa yadda za mu yi. Ga 'yan mata nan muna da su kaza kaza. Wata da natan ya ga baturiyar yana so, aka ce to ya za a ta ce Allah ya isa. To tana jiran sa, ya ga baturiya ya ɗauka. Daman ta hanyar fasadi aka haɗu. Haɗuwar ko ku yadda ko ba ku yadda ko kuna so ko ba ku so, kuma sai mun faɗa, ta hanyar fasadi aka haɗu ko ta hanyar Allah da Annabi ne? To kuma haka abun zai kare ta hanyar banza. Muna fatan kada Allah sa wannan abun ya yiwu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.